Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da sake saduwa a wannan farfajiya mai albarka. A sunan wannan karatu, Alkanawi, ka koma makaranta ka koyi Alƙur'ani da hadisi. Domin ha'incinka ya wuce cikin littattafan sufaye, ha'incinka Alkanawi ya koma har a cikin littattafan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin a yanzu ka kai makamin ainihin mufti na addini, kai kake tabbatar da abu kuma kai kake korewa. A kasancewar karatu da muka ji jiya cewa duk istikaran da ba wacce ka tabbatar da ita ba, wannan bokanci ce. Wanda in ana maganar bokaye, babu bokaye da ya wuce masu Islamic chemist, wanda za a buɗe Islamic chemist da suna ana ma mata ruqiya. In ana maganar ta'ammuli da aljanu, ku Wahabiyawa ya kai kuma ta'ammuli da aljanu? Ku kama matan mutane ku ce kuna musu ruqiya, waye kai ku ainihin ta'ammuli da aljanu da har za ku danganta mutane da bokanci? To saboda hakan nan za mu ji, a shin wannan istikara da shi wannan yaro Alkanawi yake ƙoƙari ya ce ita kaɗai ce istikara, in duk istikaran da ba ita ba bokanci ne, sannan kuma duk malaman da ba nasu ba kada a je wajensu, waɗannan malaman bokaye ne, haka wannan abin yake ko ƙirƙiran ƙarya ne kawai, neman suna ne da neman girma na wannan yaro wanda ake kira da Alkanawi? Saboda haka za mu ji kaɗan daga cikin abubuwan da shi wannan yaro yake bayani.
Idan Allah tabaraka wa ta'ala kai mu gobe.
Dukkanin wata istikhara koma bayan wannan tsubbuci. Dukkanin wata istikhara koma bayan wacce zan karanto na yi bayanin ta tsubbuci. Kuma irin wannan istikhara ko ka zauna da sunan ka yi addu'a ana biyan ka. Malaman bid'a ne suke da irin wannan yanayi, haka kuma suka gada gurin shehunansu. Amma a matsayinka na Ahlus sunna wanda ka fahimci addinin musulunci, ka san
To iyakar abin da nake so ku ji kenan. Ya ce wai na 'yan bid'a ne wanda suka gada daga wurin shekunnansu. Sannan Alkanawi ya ce kar ka je wajen wani ya maka addu'a, musamman ma wannan da ka je wajen nasa ya ce a kawo wani abu ko na sadaka ko a kawo wani abu wanda ya shafi kayan aiki, wannan duk bid'a ne. To idan bid'a ne, za mu ji Annabi Musa alaihi salatu wasalam shine farkon dan bid'an da ya fara kirkiro wannan bid'a, in dai bid'a ce. To kaga wannan yana tabbatar da Alkanawi bai san Alqur'ani ba. Domin in ya san Alqur'ani, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, abinda Qur'ani ya gaya mana, annabi man an je ganawa da shi, kuma annabi duk wanda ya je wajen shi sai ya ma annabi, sai annabi ya mai addu'a. Allah yana gaya mana, ay wallazina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Allah ya ce ya ku masu imani, matuƙar kun je ganawa da annabi, ganawa ma fa, to ku tabbata sai kun aje sadaka. Duk da annabi bai cin sadaka, yana cin hadiya, amma ku aje hadiya a inda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a yake. Sannan ina so ka koma makaranta Alkanawi, ga Alqur'ani ka gan shi, gundarin Alqur'ani ne ma, ba sai mun sa mai sharhi mai tafsiri yadda ku kuke gabatarwa ba. Ba a iya tafsiri sai an sa Jalalaini ko a sa Raddul Azhan ko a sa Safwatut Tafasir ko Ibn Kasir ko abin da ya kama da haka. To gashi Qur'ani zan karanta yadda Banu Isra'ila sun kashe ɗan uwansu mai dukiya ne domin su ci dukiyar shi. A wannan daren da suka kashe shi, suka ɗauke shi, suka yadda shi a ƙofar wani gida. Mutanen gidan sun farka da safe sai suka ga gawa. ‘Yan uwan shi sun zo neman shi, inda suka tsinci gawan sai suka ce ai mutanen gidan ne sai kashe musu ɗan uwa. Saboda haka sai rigima ya tashi. Rigima ya tashi, sai wani mai hankali daga cikin ya ce ku dakata, akwai wani malami a nan ana kiran shi Musa, mu je wajen shi ya roƙa mana Allah. Mu je wajen Musa ya roƙa mana Allah a gane wanda ya kashe mana ɗan uwa. Da suka zo suka ce ya Musa, muna so ka roƙa mana Allah a bayyana mana da wanda ya kashe mana ɗan uwa da izinin Allah. Musa ya ce ina zuwa. Damun kun san yana ganawa da Allah, yana magana da Allah. Wa kallama Allah Musa takalima. Annabi Musa yayi magana da Allah magana. Kaga wannan shine ake cewa takliman, ana kiran shi maf'ulun mutlaq a ka'ida na nahwu. Kaga kallama fi'li madi mabniun al fatihi, Musa fa'ilun, wa kallama Allah, Allahu fa'ilun marfu'un bid dammati zahira ala giri, Musa maf'ulun bihi taklima.